Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Sa'idu yayan Ado Gwanja ya mai da kyautar da Rarara ya masa, ya ce kaskanci ne. Sadiya Haruna ta cika da murna. Sa'idu Isa Gwanja yaya ne ga mawaƙi Ado Gwanja kuma producer ne, maketa ne, kana shugaban kamfanin Gwanja Global Enterprises, wanda kuma a shekarun 2007 ya kasance shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai na Kano, wanda za mu iya kiransa uba kuma jigo a masana'antar Kannywood domin ya bada gudunmawa matuƙa ta fanninsa. Kamar yadda Rara ya saba, a wannan azumin ma ya ware sunayen jarumai da mawaƙa tsofaffi da matasa da zai bawa tallafin azumi, ciki kuwa har da Sa'idu Gwanja. Domin kamar yadda suke cewa, duk da wancan mukamai da Sa'idu ya riƙe a baya, yanzu harkar ba kamar da ba, musamman tun bayan da masana'antar ta yi saba ta juya ta, aka daina harkar CD, wanda kuma mafi yawancin usoshin Kannywood din na wancan lokaci da abin da suka fi ganewa kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu, yan uwa da abokan arziki na yau, kowa da kowa fata alkhairi ya ibada, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Kamar ko da yaushe, ko kuma in ce kamar kowace shekara, kamar yadda mai girma chairman na Rarara Multimedia, wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara, mai girma president na 13 13, ya saba tallafawa mutane musamman a cikin wannan wata mai albarka. Yanzu ma ga ni ɗauke da list ɗin sunayen mutane guda 57 wanda insha Allah rabi za su samu tallafin su kai tsaye. Akwai sunan iyaye mata manya, akwai iyaye maza, akwai mata matasa, sannan kuma akwai mawaka mata. Su iyaye mata manya da maza iyaye da kuma mata matasa da zan kira sunansu, kowa zai karɓi naira 50,000 50,000 a wajena, sako daga Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma akwai matan aure mawaka, su kuma za su karɓi naira 30,000 30,000. Su matan aure mawaka za su karɓi sakonsu ne a hannun Hajiya Sa'adiya, matar Dauda Kahutu Rarara. Ragowan kuma za su karɓi sakonsu ne a hannuna. To gani ɗauke da sunayen mutane kamar haka: Baba Duduwa, Mama Tambaya, Hajiya Sa'adiya, Lubabatu Madaki, Aisha Mahuta, Rabi Sufi, Ladidi Tubles, Safiya Kishiya, Hindatu Bashir, Balkin Arke, Hajiyar Nas, Maryam CTB, Halima Kara da Kiyashi. Mutum 13 kenan iyaye mata. Sai kuma maza: Umarin Gayan, Mijin Yawa Jos, Ilyasu Abdulmumin Tantiri, Babandi Daɗin Kowa, Malam Ciroki, Malam Haruna Hayaki, Malam Inuwa, Malam Moda Kaduna, Garba Gashuwa, Bilio, AGM Bashir, Bala Anas, Sa'idu Gwanja, Hankaka. Su kuma maza mutum 14 ne. Sai kuma mata matasa, akwai Fati Muhammad, Ummi Nuhu, Rama Surace, Farida Jalal, Maryam Gidado, Hafsat Shehu, Fati Al'amin, Rama MK, Firdausi Kwalli da kuma Sayyida Sa'adiya Haruna. Duka waɗannan mutanen da na kira sunansu a wajena za su karɓi sakonsu naira 50,000 50,000. Duk wanda yake gari zai iya zuwa ofis ɗin Dauda Kahutu Rarara yau ɗin nan tun daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 5 na yamma domin karɓan saƙon shi a hannu. Ga waɗanda ba sa gari kuma su tura min da account number ɗinsu mai ɗauke da cikakken sunansu. Idan na ga account number mai ɗauke da cikakken suna, insha Allah rabi zan tura musu saƙon su. Sai kuma zan kira sunan matan aure mawaka, su kuma a wajen Hajiya Sadiya za su karɓi saƙon su, matan Rarara, kowa zai karɓi naira 30,000 su kuma. Akwai Aisha na Gudu, Zainab Diamond, Sa'a Bokal, Ainawu Adam Yabo, Ummi Abdullahi Yabo, Fa'iza Badawa, Maryam A Baba, Murja Baba, Fati Kawo, Naja'atu ta Annabi, Firdausi Yar Dubai, Asiya Sudan, Suhaima Danko, Sa'a Yusuf, Zoira Ismail, Zara'u Sharifai, Usaina Empire, Fati Rayuwa, Asma'u Sadiq. Waɗannan dukan su kuma su karɓi sakonsu a wajen Sa'adiya Dauda Kahutu Rarara. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, da fatan za ku sanya shi a cikin addu'o'inku. Na gode.
Sai dai kowar Sa'idu Gwanja ya ga sunansa cikin jerin waɗanda za a bawa tallafin 50,000 50,000, ya nuna ɓacin ransa da cewa baya buƙata, ya kuma bada a maida wa Rararan kuɗinsa. Inda ya bidiyo ya bayyana dalilinsa da cewa wannan tsarin na ƙasƙanci ne, a ce kamar shi za a yi mai kyauta ba za a kira shi a bashi hannu da hannu ba, sai an yi list an karanta an yaɗa a midiya. Inda ya ce in dai ta wannan salon za a yi masa kyauta ko nan gaba baya so. Kana ya ƙara da cewa ba shi da ƙara'in rayuwa, ya yi gida, ya yi mota, ya yi aure, ya yi filaye, don haka in ma ba su labari aka yanzu ba shi da kuɗi, to a bar shi da babansa, ba sai an yi tarere da shi ba don za a ba shi naira 50,000. Sa'idu ya ce yanzu haka ya ce matan shi na aure uku, ‘ya'ya 17 da uku da aka bar mishi, kuma duka Allah yana riƙe da su, amma ba zai karɓi kuɗin ba, ba kuma dan baya buƙata ba, sai dan ba zai lamunci kaskanci ba. Ya dai magana mai tsayi a cikin bidiyon da ya wallafa a shafinsa.
To Naziru, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Mai magana Sa'idu Isa Gwanja. A gaskiya ina so in yi magana ne akan yanayin kyautar da ake bamu ko kuma kyautar da Rarara ya mana yau. Gaskiya ni ban ji daɗinta ba, kuma bai kamata ba don za a yi mana kyauta mu a matsayinmu na iyaye a ainihin Kannywood, a ce sai an list ɗinmu an sa mu a social media an abin nan. Da haka nake kira ni akan karan kaina, ni Sa'idu Gwanja, wannan kyauta da aka yi min ba na santa kuma ba na so. Na gode, Allah ya ƙara arziki. Ta bara da aka bani na yi ƙoƙari na yi amfani da ita, amma wannan karan gaskiya ba na so, saboda abin ya zama kamar da cin fuska ko nau'i na ƙasƙanci a ciki. Ƙasƙancin shine sai an gama tallata ka a social media, sai mutane sun sani ma daga bakinsa za ka riƙa jin cewa an baka kuɗi kaza, sannan daga baya a zo a ce a kirawo ka, a zo a ce a baka. Ya ilahil alamina, wannan da me ya kama? Wannan musulunci ne? Kai ba ɗan takara ba ne ba, ba alantana a ce siyasa ce. In siyasa ce ma, ni kamar ni a siyasance ai na huce dan za a yi min kyauta ta miliyan 50, tun da an san mahimmanci na sai an zo public, an zo an yayata na a ainihin media. Saboda gaskiya kira da a canja wannan tsarin, ba wai ina kyashi ba ne ba ko kuma ina bakin ciki, wallahi azimu ina da buƙatar ta, amma hanyar da aka ɗauko zan karɓa ne. Bara ma na karɓa ne bisa lallashi domin kawo mun aka yi hannu da hannu, sannan ake ta yayata mu cewa an ba mu 50,000, an ba mu 50,000. Saboda haka har gobe ba wai na ce ba na son ba zan karɓi kyauta ba ne ba, amma ina kira ga kai Rarara da duk ire-irenka, in kuka tashi irin in za ku yi mana kyauta, ya kamata ku kiran mu, ku ba mu kaya, ku ba mu mu da ku. Idan kuma ba haka ba ma, idan kana so ne har goben kana so ka bani kyauta, ka kira na ni da kai ka bani, zan karɓa. Ai ba tambayar ka ne ba, ba zuwa ne na ce ina buƙatar ka bani kyauta ba, amma ka yi niyya ka bani, dan menene za a riƙa mini kyauta irin ta wannan hanyar? A dukkaninmu musulmi ne, ko addinin musulunci ya ce idan za ka yi kyauta, ka yi kyauta wadda yake ka yi ta la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ka yi ta al-yumna yusra bai sani ba. Wannan ita ce kyakkyawar tarbiyya. Amma kamar mu yanzu a ce a 50,000 za a baka 50,000 ko 100,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 a yadda muka yi abin nan, gaskiya fi sabilillahi gani nake yi ni a nawa abin nan ɗin ƙasƙanci ne. Ina so in rantse muku da Allah, ban tambayi mutum bai ɗauki abu ya bani, wallahi ji nake a zuciyata dan dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya karɓa ne in baka tambaya ba. Amma ina mai tabbatar muku da wallahi tallahi ba zan karɓa ba, zan karɓa ba. Ina jin ta a matsayin ƙasƙanci fiye da yadda baka zato. Amma ko yanzu kai kira na cikin rufin asiri ka bani ko da ₦50 ne, zan karɓa. Wala Allah ba ka da mashawarta ne da za su gaya maka abin da ya kamata, ko kuma in sun gaya maka za ka yi fushi da su ka kore su daga abin da kake samu. Saboda haka ina ƙara ba da shawara ka zauna kai nazari. Su waɗanda suke tare da kai waɗansu sun san mu, sun san ko su ko mu suwaye mu. Ni yadda Allah ya taimake ni, wallahi tallahi ba ni da ƙara'in rayuwa ta kowace fuska. Ko wanda suna tare da kai sun sani abinda Allah zai muni Duk abin da Allah yake wa ɗan adam, Allah ya mun shi. Duk kuma abin da zan same shi, ba ni da ƙara'in komai a rayuwata. Ƙara'i na ƙwaya ɗaya yanzu shine kullum ƙara'ina shine addu'a ta Allah ya sa in cika da imani. A shekaru na yanzu da arzikin da Allah ya yi mini, ‘ya'yana ‘ya'ya, tafi in bi ka, tafi in bi ka, tafi in bi ka, tafi in bi ka. Ina da rayayyu wanda Allah ya ban mini ƙwaya 17 a raye, banda na ɗan uwana da Allah ya sa aka bar min shi, shi ma su ma ƙwaya uku suna nan a raye, muna nan ana cuɗawa mata uku. Ai sai godiya. Na yi mota, na yi gida, na yi fili, na yi gona, na yi abin hawa. Mai ɗan adam yake nema? Na tara kuɗi. Masu wanki na ma da har yanzu ma nakan ɗan iya barin ɗan canji da bai taka karya karya ba, ka san hali. To gaskiya ba renawa nai ba, ba ca ne na fi ƙarfinta ba, amma a canja. Duk wanda zai bani wani abu, in dai zai yayata ni, in ji wancan ya ce na ga sunanka ana kira an baka kaza, na ga sunanka an baka kaza, na rantse da Al'azizu na ba da ita, na ba da ita, na ba da ita, na ba da ita, na ba da ita. Amma duk da haka ba ji nake ko Aminu ɗan tata ne, ai ana musu kyauta, amma ta sigar da ya dace. So gaskiya fi sabilillahi wannan da kaskanci a ciki, ni ba zan iya ansa ba. Na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. Ba na buƙata an dai ta wannan sigar ne, amma in ka ne yi min kyauta ba ca nai a'a, ka yi min ta hanyar da ya kamata. Ni Sa'idu Gwanja ina kira da kai kuma ina baka shawara a canja wannan salon. 'Yan siyasa ne suke yin wannan, su ma ba menshinin sunayen mutane suke yi ba, balantana mu an ce dattijai, an ce iyaye, an ce waye za a taimake mu, kuma ya ilahi alamina sai a zo a yi mana irin wannan taimakon, sai an faɗa, sai an yi tallan gasoye da mu. To ba na in an gaya muku ina cikin yunwa ne ko fatara ko talauci ko abun nan da makamantansu, to da Allah ku ƙyale ni a cikin haka. Amma in dai irin wannan kyauta ce, gaskiya ba na so, ba ma Rarara ba, ba yaran Rarara ba, kowaye ma industry zai yi kyauta irin wannan ta terere, to ba na so. Na gode, ƙyale mu, shekara daga shekara sai shekara Allah ya kamu. Ta malam yana wurin kwana ne, tuwo ne, riga ce, ko baka roƙi Allah ba sai ya baka. Kaga mutum yana tafiya tsirara, ko mahaukaci ne ko mahaukaciya ce take tafiya tsirara, sai kaga an kama ta an ɗaura mata zane, ko an kama shi an sa masa sutura, a bashi abinci ya ci, kuma gari ya yi nisa ya samu guri ya kwanta. Saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri da Allah wannan kyauta daga yau, daga wannan shekarar dama wacce shekara aka bayar ita ma da kyar na yi na yi a ansa a da ita, aka ƙi rabar da ita ga mabukata. Ina da mabukatan amma wallahi ba zan ansa ba saboda ƙasƙanci ne ni a gurina. Saboda haka in ta ɓata muku rai ku yi haƙuri, ba zan iya barin abun ba ne ba, saboda kuma on social media kuka faɗa. Don haka ni ma ba zan kasa faɗa a social media ba, mutane su sani. In ba su gaya maka ba su baka 50 ɗinka, ni ban karɓa ba, sai an jima. Na gode.
Ita ko sai da Sadiya Haruna ko da sako ya iske ta na 50,000 ɗin da Rara ya aika mata, cika ta da murna, ta yi bidiyo na godiya, inda ba wanda ya taɓa yi wa Rara irin wannan godiya in ba cikin waɗanda ya yi wa kyautar mota ba. Amma cikin masu karɓar 50,000 ko 30, Sadiya Haruna ce kawai ta taɓa yin bidiyo ta yi masa wannan godiya kamar ya biya mata aikin hajji, ba kuma dan ba ta da shi ba.
Don ita ma ta sha bayyana irin kadarori da kuɗaɗe da rufin asirin da take samu, musamman ta shagon kayan gyaran aure da gyaran jiki da take da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, ni ce ta kusa da Sadiya Haruna. Yau mun kai azumi 27. Ubangiji Allah ya bamu ikon gama sa lafiya. Ina so in mika godiya na ga ƙungiyar tatin tatin ne, kamar yadda suka yi mini alkawari, kuma gashi na an kawo min har gida. Wannan da kuke kallo, naira na duka naira 50,000 ne. A wannan zamanin is not easy, ko da wannan ne mutum ya baka. Gaskiya na gode sosai. I'm speechless. Ban san da wani kalma zan gode maka ba. Das ciyaman Rarara, ban san da wani kalma zan gode maka ba. Irin ka tabbata irin I'm so happy, and you know this is not the first time, amma wannan, oh my God, ya so samun zuciyata. Na gode da ka tana da ni. Na gode. Ubangiji Allah ya faranta maka. Ubangiji Allah ya albarkace dukiyanka. Ubangiji Allah ya baka abin da kake so duniya da na lahira. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Oh my God.